Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa gwamnatin Kano ta yi kira ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi haƙuri ya daina fitar da sanarwa a hukuma da sunan shawara ga jama'a. A cewar ta, irin wannan shawara za ta iya haddasa ruɗani na ba gaira babu dalili a cikin jihar. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Muhammad Garba ya fitar don mai da martani ga ofishin zaɓaɓɓen gwamnan a kan su guji janye kalaman da suka yi daga filayen gwamnati. Gwamnatin Kano ta ce abin da zaɓaɓɓen gwamnan ya yi na bayar da umarni a kan wani batu da ya shafi manufar gwamnati daidai lokacin da gwamna mai ci har yanzu yake kan mulki tamkar riga malam masallaci ne. Ta ƙara da cewa kamar yadda yake a ƙunshe a cikin tsarin mulkin Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai ci gaba da zama gwamna mai cikakken iko har izuwa ranar 29 ga watan Mayu, kuma yana da damar gudanar da ayyuka hatta a ranar jajiberin saukarsa daga mulki. A jiya ne gwamna mai jiran gado Abba Kabir Yusuf ya fitar da wata sanarwa wadda ya bayyana a matsayin shawara, inda yake kira ga masu gine-gine da filaye da wuraren gwamnati, ciki har da masallatai da maƙabartu da makarantu da sauransu, da su dakata, lamarin da ya janyo zazzafar muhawara da kuma kace-nace, musamman ma a shafukan sada zumunta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan zaɓaɓɓen gwamna Abba Kabir Yusuf na rushe waɗannan katafaren wajaje da yake ƙoƙarin yi, ko ba kwa goyon baya?